Can dai na farko, imani babu shirka. In ba ka da imani, duk aikin da ka yi Allah bai karɓa. Nan abu na biyu kuma, ga imanin, kana da imani, ga ka musulmi, ga ka mumini, to amma duk aikin da za ka yi, ka sa ikhlasi, ka sa kyakkyawan niyya, ka tsarkake niyyarka, ka yi wannan abun domin Allah ne, don kwaɗayin neman lada ga Allah, don neman yardar Allah. In ka yi haka, Allah subhanahu wata'ala zai karɓi aikin, kuma Allah ya baka ladan aikin. Amma da zarar zuciyarka ta lakanta cewa na yi abun nan don gwamna wane ya gani, ko na yi abun nan don kwamishina wane ya gani, ko na yi aikin nan don babban oga wane ya gani, zuciyarka dama bata sa don Allah ka yi ba, a ta yi ne dama don wani ya gani ko. Eh, Allah zai ce to dama ladan aikin naka ganin da wane yayi, amma gurin mu baka da ladan komai, Allah bai karɓa ba. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Mu sani cewa shi ikhlasi shine aikin da mutum zai yi tsarkakakken Allah domin Allah tabaraka wata'ala, ba tare da ya sa riya a cikin aikin ba, ba tare da ya sa jiyarwa a jiki ba. Mu sani cewa Allah tabaraka wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa shi fa Allah huwal hayyu la ilaha illa huwa. Allah shi an rayayye, kuma babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Fa'budu an fad'uhu, in za ku roƙe shi to ku roƙe shi, ku kiraye shi, mukhlisina, kuna masu tsarkake lahuddin, kuna masu tsarkake addini domin sa. Ma'ana duk aikin da za ku aikata ya zama akwai ikhlasi, kuna tsarkake nan. Wanda duk yayi haka, ya aikata aiki don Allah, ya tsarkake niyyarsa domin Allah, ba don wani ya ji ba, ba don wani ya gani ba, ranar alkiyama yana daga cikin waɗanda za su ɗora faɗin alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ya zo cikin wata aya, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha, ai ba mu umarce su da komai ba face sai dan su bauta ma Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addinin nan zuwa gare shi, hunafa'a, suna masu karkata zuwa ga addini miƙaƙe, ba addinin da yake da karkata ba, shine addini na musulunci miƙaƙe. Wa yuqimu salata, kuma suna masu tsayar da sallah, wa yu'tu zakata, kuma suna bayar da zakka. Allah ya ce to duk wanda yayi haka, wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini wanda yake miƙaƙe. Duk aikin da zaka yi, ka tsarkake niyyarka. Sannan sallah in zaka yi, ka yi ta da ikhlasi. Zakka in zaka yi, ka yi ta da ikhlasi. In ka yi haka, to ka bi tafarki na addini wanda yake miƙaƙe, wanda babu karkata a cikinsa. Mu sani cewa daga cikin sharuɗan karɓar aiki har ila yau.